Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Makwabtaka kashi na 38. Suka zaɓi ƙaramar mota Golf mai kyau suka shiga. Mutane uku ne ya kamata su zauna a kujerar baya, amma Umaima ta ce a basu su biyu, za ta biya kuɗin mutum ɗayan don kada a matse su. Kuɗi masu gidan rana, Umaima Bello Allah ya yarda. Har yanzu dalolinta da ta rago suna nan dankar tana canzawa a hankali. Tabbas Dr. Faduwa ta koya mata dabaru. Tunda suka zauna Sabitu ya lura Umaima kukan zuci take yi. Hawaye yana cika mata ido sai ta sa hannu ta sauri ta share. Ta shiga damuwa da tunani mai tsanani. Ya tausaya mata matuƙa don ba shi da maganin ciwon da yake damunta. Ya faɗa cikin raɗa, "Adda Umaima, ki daina kuka, maganin damuwarki ita ce addu'a. Ki yawaita karanta wannan addu'ar, la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, a duk sanda kika samu kanki a cikin wata musiba ko kuma damuwa." Nan da nan Umaima ta cafki addu'a tana ta sake maimaitawa. Cikin ikon Allah ba su minti 30 ba sai ya fuskanci ta fara warwarewa daga ɗimbin damuwar da take ciki. Ya gyara zama ya ce da ita, "Me zai hana ki zaɓi ɗaya daga cikin waɗannan sababbin mutanen ki aura, idan ma har ba za ki koma gidan Abdulbasi ba? Saboda zaman ki haka babu aure ba zai taɓa yiwuwa ba. Tunda ba a birni muke ba inda aka waye, ga arziki da wadata. Yanzu kin ga kamar gidan su ƙawar nan taki Aisha. Babu wanda zai damu sai ta yi aure. Saboda ga ɗakuna nan ma har sun musu yawa, neman ma mai taya su kwana suke yi. Amma a riga kowa zai so ki matsa don ɗakunan sun yi kaɗan. Ni dai da son samu na ne, ki yi aure kafin ki gama bautar ƙasa. Kin ga sai ki bautar ƙasar ki a gidan mijinki. Dan yanzu idan ba a Abuja zaki bautar ƙasa ba, kin ga kenan a cikin garin Gombe zaki. Kuma ba zai yiwu a ce kullum sai kin je Dige washe gari ki dawo Gombe ba. Ki dai zaɓi wanda baban Hanif ɗin ya zaɓar miki. Na san ba zai zaɓar miki abin da ba na gari ba, ko dan ma ki daɗaɗa masa." Umaima ta tsira Malam Sabitu ido tana kallon sa yayin da take jin maganarsa kamar da baibayi. Tabbas ta san shawara mai kyau yake bata, kuma abin da zai yiwu shi za a yi. Amma lalle ta samu tawaya a rayuwarta don za ta kasance ta rasa walwala har abada. Saboda ta san ba za ta taɓa son mijin da za ta aura ba, in dai ba Abdulsabur ba ne. Ta gyaɗa kai alamar ta gamsu da shawararsa, daga nan babu wanda ya sake yin magana a cikinsu har suka isa Dukku. Kafin su hau motar rigarsu sai da suka shiga cikin kasuwa don su siyo kayan abinci, kamar yadda yanzu ita ta ɗauki nauyin ciyar da gidan gaba ɗaya, kuma abinci mai kyau ga kifi da nama. Tuwon dawa ko na gero sai dai idan su ne na suna yin sha'awa su auno su surfa. Amma shinkafa ta dafawa, fara ta yin tuwo, makaroni, taliya, kifin gwangwani da kayan shayi, duk Umaima ta jibge su a ɗakin Baffa. Bata ma kai ɗakin ta ba don kada a ce kanta ta siyowa. Da suka gama siyayyar kayan abincin sai suka loda a motar da za ta kai su gida su kaɗai da kayansu har ƙofar gida. Bayan an lode kaya a ɗakin Baffa sai ya dinga kwararo wa Umaima addu'a yana mata fatan alkhairi da kuma fatan ta gama da duniya lafiya. Hawayen daɗi suka zubo mata daga idanunta, ta durƙusa a gabansa ta shaida masa cewar tafiyarsu bautar ƙasa saura sati 2. Ya mata fatan alkhairi da fatan ta je a sa'a kuma ta dawo a sa'a. Nasihohin da Sabitu ya mata shi ma irinsu ya mata cewar ta daure ta fitar da miji ta yi aure, zai fi musu kwanciyar hankali su duka. Tabbas ta shiga tsaka mai wuya, domin duka maneman nata babu wanda ta gani da idanuwanta a cikinsu. Babu wanda ta zauna da shi ta ga yadda halinsa yake balle ta rufe ido ta zaɓi ɗaya. Sai ta rukufa ba dare ba rana tana ta addu'a. Allah ya kawo mata mafita mafi alkhairi a rayuwarta. Allah ya bata miji na gari mai santa su zauna lafiya. Ta ji a ranta ina ma bata dawo daga Malaysia ba, da ta yi zamanta a can. Ko ma dai bata haɗu da Abdulsabur ba, ta dinga ganin gidansa hakan zai fi mata daɗi. Idan ta fara tuno irin zaman da suka yi da Abdulsabur a baya sai ta yi ta kuka ita kaɗai. Ta yi nadamar wulaƙancin da ta masa a baya kuma ta jinjina wa haƙuri da juriyar da ya ci gaba da binta. Ta yaba matuƙa da kyautatawar da ya mata a baya da yadda ya jajirce har sai da ya nemo mata gaba ɗayan danginta da ƙawayenta. Ta daina zama ita kaɗai. Ya cusa mata ra'ayin ƙaunar maƙwabtanta waɗanda a baya ta ƙudiri niyyar cizguna wa duk wani maƙwabcinta. Allahu akbar. Ta duba ta hanga, ta ga babu namijin da za ta samu wanda zai iya mata so da kulawar da Abdulsabur ya yi mata. Sai dai ta yi aure kawai don ta raya sunna kuma ta bi miji don Allah ya ce a bi miji, amma ba wai don hankalinta ya kwanta ba. Ranar da sati 2 ya cika, ranar Lahadi da sassafe Umaima ta tashi ta yi wanka. Daman ta shirya kayanta a ƙaramar akwatitin jiya.
Bayan ta yi wa dagaci, danginta da maƙwabtanta sallama, ta ce musu gwamna yana neman su a Gombe. Bata shaida musu daga Gombe ma Abuja za su wuce ba, amma duk da haka sai da ta ji gulmammaki. Ana ta yaɗa zance wai kullum tana hanyar birni. Yanzu kanta ya waye, ba ta iya zaman raga. Shi yasa ta fi son duk inda za ta je ta tafi da muharraminta Sabitu, don tana samun sauƙin zargi idan aka gansu su biyu akan a ganta ita kaɗai ta caɓa kwalliya ta tafi birni. Don ita ko kayan da take sakawa a tsakar gida ma masu kyau ne da tsada. Wani cancaɗe ɗan leshi Umaima ta saka mai fulawa koriya, aka ɗinka mata riga da siket da ɗan kwali, ta haɗa da takalmi mai tsini da gyale kore da baƙar jaka. Sai ƙamshin turare da mayukan da ta shafa ya daki hancin 'yan gidan da maƙwabta daga fitowarta daga ɗaki. Takaici ya kama Matawata a lokacin da ta jiyo muryar Umaima da ƙaninta suna yi wa 'yan gidansu sallama za su tafi birni. Sai bayan sati 3 za su dawo. Matawata ta taɓe baki ta harari mai gidanta Ila wanda yake zaune akan abin sallarsa yana lazimi. Ga 'yar iska can Umaima za ta tafi birni yin sana'ar. A fusace Ila ya juyo ya dube ta duba irin na tsana da fusata ya ce, Ba lalle ba ne don mace ta yi karatu ta waye, Allah ya ɗaukaka ta ganin gwamna baya yi mata wahala, sai a ce ta zama 'yar iska. Wata macen a riga take zaune, ba kuɗi, ba wayewa, ba ilimin arabu, babu na boko. Da aurenta ma sai ta yi kwartanci a kama ta da mijin da ba nata ba. Ba ki da labarin jahilci babban ciwo ne? Ai mai ilimi yana gudun ya saɓa wa Allah. Tabbas Matawata ta san dukkanin waɗannan mugayen halayen ita ya siffanta kuma da ita yake. Yana rufe bakinsa sai ta yi kukan kura ta shaƙe shi yana daga zaune. Da kyar ya yunƙura ya tashi zaune don ba kuwa ya ɓarke. Ya dake ta ya sake dukanta san ransa, dama ta ishe shi da rashin mutunci kala-kala tunda Umaima ta dawo. Yayin da ta dinga ihu tana yago fuskarsa da farata, unguwa kuwa gaba ɗaya ta cika da ihun Matawata, kasancewar sassafe ne ita kaɗai ake jiyowa. Hankulan kowa fa ya tashi, musamman ma na surukan Matawata da iyayenta da kuma 'ya'yanta waɗanda suka dinga taya ta ihu su ma. Sai hankalin Umaima ya fi na kowa tashi, musamman ma da ta ji a kanta aka ɓarke da dambe. Ta ji kwata-kwata ta tsani zaman garin. Ta ƙudiri niyyar idan ta tafi yanzu ba za ta dawo ba har sai ta gama bautar ƙasarta na tsawon shekara guda, kuma Abuja za ta zaɓa ta yi zamanta a can. Duk abin da mutane za su ce sai dai su ce. Kwatsam Umaima ta jiyo muryar Ila ya furta Matawata saki ɗaya. Saki uku ma ya soye mata aka dafe bakinsa, manya suka hana shi. Bakin Matawata kuwa baya shiru, bata daina kiran sunan Umaima tana ɗirka mata zagi ba. Tana faɗa tana sake maimaitawa, Umaima karuwa. Shi kuwa bai daina binta yana tafka mata duka ba, muddin ba za ta daina zagar masa abar ƙaunarsa ba. Babu wanda bai fito rabiya ba, mata da mazan unguwar har su Baffa, Sabitu da su Nene. Amma Matawata bata ji nauyinsu ta daina danƙara wa Umaima zagi ba. Ƙofar gidan ya cika danƙan da mutane sai hayaniya ake yi. Babu wanda ya bi bayan Matawata har iyayenta, kowa ita ya bawa laifi. Umaima ta rushe da kuka ta koma ɗaki ta zauna ta ƙudindine a lungu, ta rasa me yake mata daɗi. Baffa ma yana kuka ya shigo ɗakin Umaima bayan da rigima ta lafa. Da an tura Ila gidansa, ita ma Matawata an tura ta gidansu. Ya dubi Umaima ya ce, Tashi ku tafi, kada ki damu, Allah yana bayan mai gaskiya. Shaidar duniya ita ce ta ƙiyama. Duk wajen nan babu wanda bai miki shaidar arziki ba, ita ce dai aka santa a watsatsiya. Tunda mijinta ma ya faɗa, kwartuwa ce. Ke meye abin damuwa? Ke dai kawai ki daure ki aure sai ki cire zargi daga zuciyar maƙiya. Umaima ta gyaɗa kai ta ce, Amin Baffa, insha Allahu zan yi aure. Sabitu ya ɗora akwatinsa a ka, Baffa ya musu rakiya har ƙofar gari. Suka yi sallama su duka ukun suna ta share hawaye. A cikin mota ma Umaima bata daina kwararar da hawayen baƙin ciki da damuwa ba, yayin da Sabitu bai fasa kwararo mata nasihohi da wa'azi ba, har dai zuciyarta ta samu ta ɗanyi sanyi. Kafin su isa birni, Sabitu ya ishe ta da magiya akan ta daure ta shafa hoda ta saka kwalli a fuskarta don kada jama'a su gane ta yi kuka. Kasancewar idanuwanta duk sun kumbura sun yi jajir. Kafin su sauka daga mota, Umaima ta goge fuskarta ta shafa hoda da kwalli kamar yadda ɗan uwanta ya bata shawara. Suka fito daga tasha zuwa bakin titi inda za su hau tasi zuwa gidan gwamnati. Karfe 9:30 a ƙofar gidan gwamna ta yi musu yayin da suka iske taro ya yi taro, kowa ya hallara. Ga dogayen motocin da za su kwashe su zuwa Abuja. Bayan an yi musu muhimman jawabai takaitattu, sai aka ba su umarnin su je su shiga motoci a kai su Abuja. Ana fitowa sai ta ci karo da baban Hanif, a kusa da shi wani mutum ne dogo baki, suna tsaitsaye a kusa da dogayen bus ɗin. Ta durƙusa ta gaishe su cikin ladabi. Bayan sun gaisa sai baban Hanif ya juya ya dubi abokinsa ya murmushi ya ce, Ranka ya daɗe, ga ta ma ashe ta iso. Sai yanzu Umaima ta gane shi, Alhaji Nura ne. Nan da nan ta ji wata mummunar faɗuwar gaba. Alhaji Nura ya dariya ya ce, Na gane ta ai. Na san ta tun a Malaysia, ita ce dai bata waye da ni ba. Umaima ya ƙoƙari, za a tafi bautar ƙasa ko? To Allah ya yi jagora. Ta duƙa ta ce, amin na gode. Sabitu ma ya duƙa ya gaishe su. Sai baban Hanif ya tambayi Umaima, shi ma wannan a can kuka yi karatu da shi? Amma ban taɓa ganin shi ba. Umaima ta girgiza kai ta ce, ba da shi muka je ba, ƙanina ne, sunan shi Sabitu. Su duka suka haɗa baki, Malam Sabitu ya gari. Daɗi ya rufe Sabitu ya ga manyan mutane suna gaida shi. Sai ya duƙa ya ce, gari lafiya ƙalau. Aisha Bingel ce ta taho a gigice tana neman Umaima, can ta hango ta. Ta ƙaraso inda suke ba tare da ta kula da waɗanda Umaiman take tare da su ba, ta jawo hannunta tana faɗin, zo mu je da Allah, tun ɗazu Bilyaminu ya zo yana ta neman ki. Umaima ta ji kamar ta nutse a ƙasa don kunya, ta fusge hannunta daga hannun Aisha ta faɗa a sanyaye. To ki bari mu gama gaisa da baban Hanif mana. Sannan Aisha ta lura da waɗanda suke tare. Nan da nan ta zube a ƙasa ta kwashi gaisuwa. Alhaji Nura ya gyaran murya ya ce, za ku tafi ko? Gara ku yi sauri ku kama hanya. Don kada ku yi yamma ku samu ku fara registration ɗinku a yau. Yau dai za ku yi kwanan camp. Umaima ta durƙusa ta yi musu sallama cike da ladabi, Aisha ma haka. Suka juya suka fara tafiya, Sabitu yana biye da su a baya. Sai Alhaji Nura ya kira shi zuwa wajen motarsa. Ya zaƙulo bandar ɗin kuɗi 'yan 500 500 na 50,000, ya ce ya kai wa Umaima. Sannan ya sake zaro wani bandar ɗin kuɗin 'yan naira 100 100, 10,000 kenan, ya ce su kuma nasa ne. Farin ciki ya rufe Sabitu yana ta godiya har suka rabu. Umaima ta samu jikin ɗaya daga cikin dogayen motocin nan ta tsaya, ta ƙi bin Aisha wajen Bilyaminu. Duk da magiyar kwa da Aishan ta dinga yi mata, amma ta ƙi amincewa. Ƙarshe dai sai Aishan ce ta je ta kirawo shi ya ƙaraso inda Umaiman take. Ta ƙirƙiro murmushi ta durƙusa ta gaishe shi, ai kuwa sai ta burge shi ganin ta durƙusa masa. Ya tabbatar yarinya ce mai hankali ba irin 'yan matan zamanin nan ba masu rawar kai. Ya shiga yi mata bayanai barkatai waɗanda bata cika gane me yake cewa ba, duk da dai da yaren Fulanci yake mata magana. Ta ƙagu ya gama ya matsa ko za ta samu sauƙin nauyin da ƙwaƙwalwarta ke faman yi mata. Sabitu ya ƙaraso inda Umaima take don ya daɗe yana neman ta. Sai ya kasake yana kallon Bilyaminu. Tabbas ya san dole Umaima ta shiga rigima don gaba ɗaya masu santa manyan mutane ne, babu wanda ya zo da maganar wasa, duk aurenta suke so su yi. Sabitu ya gaishe shi sannan ya shiga gabatar masa da kansa duk kuwa da ba a tambaye shi ba. Sai Alhaji Bilyaminu ya saki jiki ya sake gaisawa da Sabitu. Ya ɗauko naira 20,000 daga aljihunsa ya miƙa Umaima ta ƙi karɓa. Sai ya miƙa Sabitu ya ce ya riƙe mata. Ya ba wa Sabitu 5,000 ya miƙa Aisha naira 10,000. Suka yi masa godiya ya musu fatan Allah ya kiyaye hanya. Ya ce Umaima ta daure ta kunna wayarta zai kira ta ya ji idan sun sauka lafiya. Sannan ya juya ya tafi. Aisha Bingilma ta tafi ta yi wa babanta sallama don shi ya kawo ta. Umaima da Sabitu ne suka keɓe a gefe suna maganar sirri. Ya ɗauko himilin kuɗin Alhaji Nura ya bata, da wanda shi ma ya bashi. Sannan ya ɗauko kuɗin da Alhaji Bilyaminu ya bayar, da ya haɗa kuɗin duka naira 70,000 ne, nasa kuma 15,000. Umaima ta saka gefen gyalenta ta matsa hawaye ta ce, Sabitu ya zan yi da raina, ina zan kai waɗannan mutanen? Gashi kowa ka karɓar masa kuɗinsa. Sabitu ya shiga damuwa sosai, ya hau bata haƙuri da shawarar cewa ta fawwala wa Allah komai shine zai zaɓar mata abin da ya fi alkhairi. Umaima ta gyaɗa kai yayin da hawaye ya ƙi tsayawa daga idanuwanta. Faɗi take, yaya kake ganin za mu yi tafiyar nan? Ba yadda za a in tafi da kai Abuja. Ko ka bi ni Abuja ba yadda za a in zauna tare da kai a waje ɗaya, tunda mu sojoji ne za su tsare mu a NYSC camp, kuma ba za su bari ka shiga ba. Sannan kai baka san Abuja ba, balle in ce ka zauna a cikin gari ka jira ni. Gashi ina jin kunyar Aisha, da sai in ce ka zauna a gidansu ka jira ni har mu dawo. Sannan kuma ba na so ka koma Dugge, su ga an yi sati 3 ban dawo ba. Sabitu ya ce, sai in kama haya ɗaki in zama na a nan garin har ku dawo, tun daga kuɗi na samu da yawa. Umaima ta ce, kana ganin babu matsala ba za ka takura ba? Ka san garin nan ba za ka ɓata ba? Yayi dariya ya ce, adda Umaima kenan. Mu ne fa garin nan. Na san garin nan tun ina yawon almajiranci fa. Ta karɓi naira 20,000 ta saka a jakarta ta ce ya riƙe sauran ya kama ɗaki ya zauna. Kuma ya dinga cin abinci, amma ya a hankali da kuɗin kada ya kashe su duka. Farin ciki ya lulluɓe zuciyar Sabitu ya faɗa a bayyane. Na gode wa Allah da ya muni da ke ciki ɗaya. Ke alkhairi ce a tare da ni. Shi yasa Allah ya bar min ke. Rayuwata ba irin ta da bace, ta canza yanzu. A da sai an ci jagwalgwalan tuwo an rage sannan a bani. Yanzu kuwa ki gani 60,000 har da biyar a hannuna. Sai ya sauko da wasu zafafan hawaye yayin da na Umaima ya fi nashi fitowa. Ta ce da shi, Idan muka yi sati ukun za a turo mu wuraren da za mu shekara muna aiki. Na ji ana cewa matan za a dawo da mu cikin Gombe, maza ne za su zauna su yi aiki a Abuja. Kaga zama na a garin Gombe ma ni kaɗai matsala ne. Don haka nake so idan na dawo za mu kama gida a garin nan. Sai ka auro Aliya budurwarka da kake so ka dawo birni. Sai ku bani ɗaki ɗaya mu zauna tare har in gama bautar ƙasa. Idan ka samu cikakkiyar sana'a kuma kaga za ka iya ci gaba da zama a Gombe, sai ku zauna. Idan babu sana'a sai mu tattara mu koma Duki. Idan kuma Allah ya sa ni na samu aiki mai kyau da zan iya ɗaukar nauyinka da iyalinka sai mu yi zaman mu. Sabitu ya ji kamar ta mishi albishir da gidan aljanna sai ya washe baki ya ce, Allah ma zai hore mana mu ci gaba da zaman mu har mu gina gidanmu na kanmu, mu kwaso su Baffa su dawo birni. Me za a yi da zaman cikin daji? Ke ma dai Allah ya dube ki ya kawo miki wanda kike so Abdulsabur. Ta ji sanyi a ranta da ya ambato mata sunan abin da ta fi so a rayuwarta, bayan iyayenta da ɗan uwanta sai Abdulsabur. Ta share zazzafan hawaye ta ce, Ina jin rayuwata ta kusa ƙarewa Sabitu, saboda ba zan samu Abdulsabur ba, gashi ba zan iya son duk wa'annan ba. Anya kuwa daga Abuja nan zan dawo garin nan? Ba tafiya zan yi ba a rasa ni? Hankalin Sabitu ya tashi ya zabura ya ce, Karki haka Adda Umaima, zamanki a kusa da mu shine arzikinmu. Idan biki dawo don ni da 'ya'yanki ba ki dawo don Baffa saboda tsufa ya kama shi. Allah ne gatanmu, ke ce gatanmu. Kina ƙaramaki Allah ya hore miki girma, kin zamo ke ce uwa ke ce uba. Ta yi kasake tana mai gazgata maganarsa, tabbas bai yi ƙarya ba. Idan ta tafi duka waɗannan mutanen da ya karanto rayuwarsu ta tawaya. Ta ɗago za ta yi masa magana sai ta ga ya ƙura wani abu daga bayanta ido. Da alama dai wani abu yake hange wanda ya bashi mamaki ko kuma ya firgita shi. Nan da nan ta ji hankalinta ya tashi yayin da ta shiga fargabar waiwayawa kada ta hango kanta abin da ya fi ƙarfinta. Sabitu menene? Lafiya? Bai amsa mata ba yayin da ta juya da kanta a hankali ta dubi inda yake kallo. Sai kuwa ta firgice yayin da ta ga abin da yake kallo yana dab da ita a tsaye a bayanta. Yayin da mamakin da Sabitu yake yi zama kamar shafar mai ne akan wanda ta shiga. Ta dafe bakinta da hannayenta biyu saboda fatar bakin nata ta ƙi rufuwa. Ta ji kamar ba a wannan duniyar take ba mafarki take yi. Ta miƙa hannu a hankali ta mintsini Sabitu don ta tabbatar ba mafarki take yi ba. Sai ta ga ya zabura ya sosa wajen sannan ta tabbatar a raye suke. Ta sake shakar numfashi ta dire. Tabbas ƙanshin turaren Dolce Gabbana ne yake dukan hancinta. Sai ta sake buɗe ido ta duba ta sake dubawa. Gaskiya ne abin da take gani ba gizo suke yi mata ba. Tsarki ya tabbata ga Ubangijin talikai mai kowa mai komai. Haka ta faɗa a bayyane. To fa, abokan hira, wai me Umaima da Sabitu suka gani ne? Ko me suka gani? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kasance. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.